نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 319 a karatu da muke gabatarwa littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Ibn Hajarin al-Asqalani. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya masa rahma. Muna kitabun nikah, za mu karanta hadisai na ƙarshen babul walima insha Allah. Waɗannan hadisai suna ɗauke da bayani na biyu akan ladubban cin abinci. Bayani na biyu akan ladubban cin abinci a sunnar Manzon Allah. Wa an Jabirin radiyallahu ta'ala anhuma, kuma an karɓo hadisin nan daga Jabir, Allah Maɗaukaki ya ƙara masa yarda da shi da mahaifinsa. An rasulillah, Jabir ya karɓo hadisin daga manzon Allah. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la ta'kulu bishimal, kada ku ci abinci da hannun hagu. Kada ku ci abinci da hannun hagu, fa inna shaytana ya'kulu bishimal, saboda shaidan shine yake cin abinci da hagunsa. Rawahu Muslim. Al-imamu Muslim ya rawaito hadisin, yana babu adabi ta'ami wa sharabi wa ahkamihima, hadisi na 2019. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku ci abinci da hannun hagu. Wannan yana daga cikin laduban cin abinci waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai. Allah Maɗaukaki ka sa mu iya koyi da shi. To babu shakka ba Jabir ne kada ya rawaito wannan hadisi daga manzon Allah ba. Sahabbai daban-daban sun rawaito hadisi mai kamar haka. Mutum na biyu shine Abdullahi bin Umar. Za mu karanta hadisan waɗannan sahabbai kafin mu ci gaba da karanta ragowar hadisai da suka zo a wannan babi insha Allah. Mutum na farko shine Jabir. Ibn Hajar ya kawo hadisin Jabir shi kadai saboda ya wadatar, amma ba shi kadai ya rawaito hadisin ba. Akwai Abdullahi bin Umar, Allah madaukake ya kara masa yarda da shi da mahaifinsa, shi ma ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce, iza akala ahadukum falyakul bi yaminihi, idan ɗayan ku zai ci abinci to ya ci da hannun damansa. Kaga nan ma umarni ne, kamar yadda aka samu umarni ta hadisin Jabir, la ta'kulu bishimal.
Haka nan aka samu umarni ta hadisin Abdullahi bin Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza akala ahadukum falyakul bi yaminihi. Idan ɗayan ku zai ci abinci, to ya ci abincin nan da hannunsa na dama. Wa idza shariba falyashrab bi yaminihi. Idan mutum zai sha abin sha, to ya sha wannan abin shan da hannun damansa. Fa inna shaytana ya'kulu bi shimalihi. Saboda shaidan ne yake cin abinci da hannun da hagunsa, wa yashrabu bi shimalihi, kuma yake shan abin sha da hagunsa. To Nafi'u da ya ruwaito hadisin nan daga Abdullahi bin Umar, kana Nafi'u yazidu fiha, sai yana ƙara bayani tunda Abdullahi bin Umar ne ya ruwaito hadisin. Nafi'u ya ce, wala ya akhudhu biha wala yu'ti biha. Kada mutum ya karɓi abu da hannun hagu, kuma kada mutum ya bayar da wani abu da hannun hagu. Hadisin yana Sahihu Muslim. Al-Imamu Muslim ya kawo hadisai biyu ɗin nan fi nafsil bab. A wannan babin hadisai sun taho a jere. Hadisin Jabir shine hadisi na farko, hadisin Abdullahi bin Umar ya zo bayansa. Hadisin Abdullahi bin Umar shine hadisi na 2020. Akwai riwayar da ta zo ta Abdullahi bin Umar har yanzu. A nan Abdullahi bin Umar ya ce, naha Rasulullah, manzon Allah ya hana an ya akular rajulu bi shimalihi, mutum ya ci abinci da hannun hagunsa. Abdullahi bin Umar ya ce manzon Allah ya hana idan za ka ci abinci ka ci abinci da hannun hagunka, aw ya sharaba bi shimalihi, ko mutum ya sha abin sha da hannun hagunsa. Fa inna shaytana ya'kulu bi shimalihi wa yashrabu bi shimalihi, saboda shaidan ne yake ci da hagunsa kuma yake sha da hagunsa. Wannan riwayar ta zo a Sunan Tirmizi da kuma Sunan Nasa'i. Waɗannan hadisai guda biyu, hadisin Jabir da hadisin Abdullah bin Umar, duk suna cikin Sahihu Muslim. Da sannan akwai riwaya ta Anas bin Malik, shine mutum na uku. Anas bin Malik ya kawo hadisi da yake kama lafazin iri ɗaya da lafazin da ya zo a hadisin Abdullah bin Umar. Kaga kenan an samu sahabbai mutum uku waɗanda sun ruwaito tsawatarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam game da cin abinci ko shan abin sha da hannun hagu. Wannan ya taho a sharhin Sunan Tirmizi, Tuhfatul Ahwazi, juz'i na 5, shafi na 422. Al-Mubarakfuri ya ce fi hadal hadis, saboda haka wannan hadisin ya mana ishara wujubul akli wa shurbi bil yamin. Idan za ka ci abinci dole ne, dole ne, wajibi ne ka ci abincin nan da hannun dama, kuma idan za ka sha wani abin sha dole ne ka sha da hannun dama. Wannan shine fahimtar, wannan ita ce fahimtar al-Imam Shaukani shi ma. Me dalili? Saboda in ka dubi hadisin ma da muka karanta, umarni ne, umarni ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, la ta'kulu bishimal. Kaga wannan umarni ne, kada ku ci abinci da hannun hagu. Tunda an samu umarni ya zama haramun kenan. Cin abinci da hannun hagu haram ne. Duk abin da za ka ci ya zama ka yi ƙoƙari ka ci da hannun dama, haka nan abin da za ka sha, ka sha shi da hannun dama. Saboda waɗannan kalmomi da aka samu daga manzon Allah, umarni ne kai tsaye. Idan Annabi ya yi umarni to wajibi ne mu kiyaye. Mutum na huɗu wanda ya taho da misalin waɗannan lafuzza har yanzu shine Abu Sa'idin al-Khudri, Allah ya kara masa yarda. Abu Sa'idin al-Khudri shi ma ya rawaito hadisi daga manzon Allah. Annabi ya ce, liya'kul ahadukum bi yaminihi. Kaga nan ma umarni ne, liya'kul ahadukum bi yaminihi, lallai ne kowannenku ya ci abinci da hannun damansa. Wal yashrab bi yaminihi, kuma lallai ne ya sha abin sha da hannun damansa. Wal yu'ti bi yaminihi, lallai ne mutum ya bayar da abu da hannun damansa. Idan za ka miƙa wani abu, ka miƙa da hannun dama. Wannan kaga shi ma ya tabbata ta umarnin manzon Allah. Idan an ce cin abinci da hannun dama da shan abin sha da hannun dama wajibai ne, to ka miƙa abu da hannun dama shi ma wajibi ne, dole ne. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa inna shaytana ya'kulu bi shimalihi wa yashrabu bi shimalihi.
Saboda shaidan ne yake ci da damansa, da hagunsa, ya sha da hagunsa, wa yu'ti bi shimalihi, ya bayar da hagunsa, wa ya'khudhu bi shimalihi, kuma ya karɓa da hagunsa. Wannan kalma ta ya karɓa ta zo ta hadisin Abu Sa'id al-Khudri, kuma shi ma hadisin Abu Sa'id al-Khudri ingantacce ne, yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 2661. Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, shi ma ya ruwaito hadisi, kalmomin da suka zo iri ɗaya sak da kalmomin da suka zo a hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Daga wannan ya tabbata ta umarnin manzon Allah. An samu hadisin sahabbai kusan mutum biyar kenan wanda lafuzansu ya zo ɗaya. Mutum na biyar wanda ya kawo lafazi da ya ɗan bambanta shine Salamatu bin al-Akwa al-Ansari. Ya ba da labari ya ce, inna rajulan akala inda Rasulillahi bi shimalihi. Akwai wani mutum ya ci abinci da hagunsa a kusa da manzon Allah. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, kul bi yaminika, ka ci abincin nan da daman ka mana. Kala, sai ya ce, la astati'u, ba zan iya ba. Kuma kalmar da ya faɗa isgilanci yake wa manzon Allah. Annabi ya san zai iya, shi yasa manzon Allah ya ce ka ci abincin nan da hannunka na dama. Sai ya ce, la astati'u, ba zan iya ba. Sai manzon Allah ya ce, lasta ta'ata, kuma ba za ka iya din ba. Manzon Allah ya ce ba za ka iya din ba. Tunda ya yi isgilanci ga manzon Allah, sai annabi ya tabbatar da abin da ya yi ikirari, ai shi ya ce ba zai iya ba. Sai manzon Allah ya ce, to ko ba za ka iya ba. Shine sai manzon Allah ya ce ma waɗanda ke gurin, ma mana'ahu illa al-kibr, babu abin da ya hana shi bin umarni na sai girman kai. To Salamatu bin al-Akwa ya ce daga ranan fama rafa'aha ila fihi, bai sake iya daga hannun zuwa bakin shi ba, bai sake iya daga hannunsa zuwa bakin shi ba, saboda cewar manzon Allah ba za ka iya din ba. To sai Allah ya san dare hannu, don haka hannun baya iya isa bakin nashi. Wannan yana Sahihu Muslim, yana Sahihu Muslim a babi guda, babu adabi ta'ami wa sharabi. Al-Imamu Muslim ya kawo hadisan a jere. Hadisin Jabir shine na farko, hadisin Abdullahi bin Umar ya biyo baya, sai hadisin Salamatu bin al-Akwa ya biyo baya. Wato al-Imamu Muslim hikimar da yayi a nan, hadisin Jabir da muka karanta a nan, annabi ya ce la ta'kulu bishimali, kar ku ci abinci da hannun hagu. Kaga annabi yayi umarni. Aka samu hadisin Abdullahi bin Umar, shi ma ya tabbatar da wannan lafazi na umarni daga manzon Allah. To sai al-Imam Muslim ya kawo hadisin Salamatu bin al-Akwa ya nuna maka hadarin saba ma annabi Muhammad. Wato sai ya kawo su a jere, tunda annabi ya ba da umarni a hadisin Jabir, ya ba da umarni a hadisin Abdullahi bin Umar. Idan ka ƙi umarninsa, to ka tabbata abin da zai biyo baya ba zai yi kyau ba. Mukhalafatu amrin nabi yu'addi ila fitna. Duk wanda ke saba ma annabi, to babu shakka yana kai kansa ne ga fitina. Idan annabi zai yi umarni mutum ya saba, to ya jira mummunan sakamako. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya faɗa a Suratul Nur aya ta 63: falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, waɗanda suke saba ma umarnin manzon Allah su yi hattara, in ji Allah, su yi hattara an tusibahum fitina, don kuwa fitina za ta same su, in ji Allah. A nan duniya kenan fitina za ta samu mutumin da ya saba ma annabi. Aw yusibahum azabun alim, ko kuwa idan fitinar ba ta same su a nan ba, to wata azaba mai raɗaɗi za ta same su a ranar tashin kiyama. Wato kenan duk mutumin da ya saba ma annabi ya jira abin da ransa ba zai so ba, ko dai a duniya ko a lahira. Allah ka tsare mu. Don haka duk inda aka ce annabi ya yi umarni, musulmi ya kamata ya hattara, ya kiyaye. Idan dai kai musulmi ne, ka yarda da manzon Allah, to idan annabi ya yi umarni ka kiyaye. Me dalili? Saboda ya samu umarnin Allah a Suratul Ahzab aya ta 36: wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin, baya taba dacewa ga mumini ko mumina, idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim.
Idan ya kasance Allah ya yi hukunci, manzonsa ya yi wani hukunci, sai ya kasance kai kana da wani zaɓinka, baka da wani zaɓi. Idan dai ka yi imani da Allah da manzon Allah, idan aka ce annabi ya yi hukunci, baka da zaɓi. Wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Duk wanda yake saba ma Allah da manzon shi, to ya bace bata mabayyaniya. Allah ka tsare mu. To kaga nan shi yake tabbatar maka abin da al-Imam Shaukani ya faɗa. Idan annabi ya ce kar ku ci da hagu, kar ka ɗauka wai ana maka umarni ne wanda kana da damar ka zaɓa ko ka bari, baka da zaɓi. Saboda haka yasa wancan mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kul bi yaminika, ka ci abincin nan da hannun damanka, sai ya ce ba zan iya ba. To kaga ya saba ma annabi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa hukunci. Allah ka tsare mu. Mutum na shida ita ce Aisha, matar manzon Allah. Hadisin ta ya zo a Musnadul Imami Ahmad bi sanadin hasanin. Hadisin yana da kyau. Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man akala bi shimalihi akala ma'ahu shaitan. Duk wanda ya ci wani abu da hagunsa, to da shi da shaidan suka ci wannan abin. Wa man shariba bi shimalihi shariba ma'ahu shaitan. Wanda ya sha wani abu da hagunsa, to tare da shaidan suka sha wannan abin. Wannan hadisin Aisha kenan, yana al-Musnadul Imam Ahmad, haka nan al-Mu'jam al-Awsat na al-Imam Tabarani wa isnaduhu hasan. Wannan ya taho ta bayanin Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, yana mujallar na 9, shafin 433. Ibn Hajar ya ce isnadin hadisin Aisha yana da kyau. Haka ma al-Imam al-Aini a littafin Umdatul Qari, a mujallar na 21, shafi na 44. Akwai hadisai waɗanda Aisha ta rawaito game da ladubba na zamantakewa, tunda ita ce ta zauna da manzon Allah. Saboda haka sai tana karantar da mu shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kanat yadu rasulillahi al-yumna li tahurihi wa ta'ami. Hannun manzon Allah na dama shine na abinci, wa kanat yaduhu al-yusra li khala'ihi, hannunsa na hagu wannan ta ba haya ne idan zai yi tsarki. Wa ma kana min aza, haka kuma idan akwai wani abu wato kamar kazanta, Annabi sai ya kawar da wannan da hagunsa. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisin 33. Kaga abin da Annabi yayi umarni sai ya dace da aikinsa. Kamar yadda manzon Allah ya ce kada ku yi amfani da hannun hagu ta wajen cin abinci, Aisha ta ce to rayuwar manzon Allah haka take, shi Annabi baya umarni da abu ya saba mishi. Abinda ka ji Annabi ya ce ku yi, to za ka samu Annabi yana gaba wajen aikatawa. Allah ka samu iya koyi da shi. To mutum na bakwai shine Anas bin Malik. Anas bin Malik shi ma ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce naha Rasulullah an ya'kula ar-rajulu bi shimalihi. Manzon Allah ya hana mutum ya ci abu da hagunsa, aw ya sharaba bi shimalihi, ko ya sha abu da hagunsa. Hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad da kuma al-Mu'jam al-Awsat al-Imam Tabarani. Abu Hurairah shi ma ya rawaito hadisi mai lafazi ɗaya da Anas bin Malik, wa huwa sahihun li ghairihi. Shi ma yana daga cikin hadisai da Ibn Hajar ya ce isnadin su yana da kyau. Fathul Bari a mujallar 9, shafi na 522. Kaga mun samu lafuzza har kamar guda bakwai daga manzon Allah. Waɗannan hadisai gaba ɗayansu suna da kyau, hadisai ne da suka inganta daga manzon Allah. Kowanne sahabbai suna tabbatar mana Annabi ya hana musulmi ya ci abu da hagunsa ko ya sha abu da hagunsa, duka waɗannan hadisai. Ta inda matsala take ita ce, me ya fahimtar malaman sunna akan waɗannan hadisan? Gashi dai mun samu hadisai daban-daban, sahabbai sun yi aikinsu, aikinsu shine isar mana da maganar manzon Allah. Sahabbai sun isar da maganar manzon Allah. To me ya fahimtar malamai? To a nan ne za ka samu fahimta kashi biyu. Fahimta kashi biyu ne za ka ga musamman malaman fikihu Akasarin malaman fiqh suna ɗaukan wannan umarni a matsayin mustahabi, mustahabi. Daga cikinsu akwai al-Imam Nawawi. In ka dubi Sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim, juz'i na 13, shafi na 199 da ɗaya, kusan duk malaman fiqhu abin da suka tabbatar kenan. Fihi istihbabul akli wa shurbi bil yamin wa karahatuhuma bishimal. Ba a so ka ci abinci da hagu ko ka sha wani abin sha da hagu. Wal akhdhu wal i'ta'u, ko ka karɓi abu da hagu ko ka bayar da hagu. Al-Imam Nawawi ya ce mustahabi ne ka sha abin sha da hannun dama, makaruhi ne ka sha abin sha ko ka ci abinci da hagunka. Hakanan ka karɓi abu da hagunka ko ka ba da shi da hagunka bai da kyau, suka ce makaruhi ne. Wannan fahimtar malamai kashi guda kenan. Yana cewa duk da haka a nan idan babu uzuri ne, fa in kana uzurun yamna'u al-akla aw shurba bil yamin, amma idan akwai uzuri da yake hana mutum ya ci abu da dama ko ya sha abu da dama, wannan ba laifi ba ne idan akwai uzuri min maradin aw jirahatin aw ghairi zalika. Ba mamaki rashin lafiya ya samu hannun dama, saboda haka sai da hannun hagu ne za a yi aiki. Kaga mutum dan ya ci abinci da hagu din ko ya sha abu da hagu akwai larura, ba da son shi ba ne. Ko kuma ya kasance mutum ya samu rauni. Idan mutum ya samu rauni, don za ka samu akwai wanda ma hannun daman ya guntule, to bayan da ya iya sai dai ya yi amfani da hagu ta wajen ci da sha. Shine al-Imam Nawawi ce fala ba'sa min al-akli bi shimali. Wannan ya gwada babu laifi don ya ci abu da hagunsa saboda akwai larura. Wal hadithu yashiru ila anna al-insan yanbaghi an yatajannaba al-af'al. Kuma hadisin yana karantar da mu wani abu muhimmi. In ka lura duk hadisan nan da muka karanta kusan gaba ɗayansu za ka ga annabi yana cewa shaiɗan ne yake ci da hagu, yake sha da hagu, ya bayar da hagu, ya karɓa da hagu. To me annabi yake nuna mana a nan? Abinda annabi yake nuna mana shine duk wani abin da aka ce shaiɗan yake yi, ya kamata musulmi ya nisance shi. Ya tajannaba al-af'al allati tushbihu af'al ash-shayatin. Kuma waɗannan hadisai suna ishara da cewar shaidanu suna da hannuwa biyu. Shaidanu suna da hannuwa biyu, duk da cewa ban ba mu iya ganin su, amma annabi ya ce shaidan yana ci da hagu, ya sha da hagu. Kaga ya nuna yana da hannun hagu, yana da hannun dama. To shi al-Imam Nawawi yana cewa mustahabi ne, ba dole ba ne. Amma in ka dubi hadisan nan da muka karanta duka, za ka fahimci cewa babu shakka lafuzza ɗin nan suna mana ishara da cewa dole ne, ba wai mustahabi ba ne. Me dalili? Ai ga hadisin Salamatu bin Akwa, annabi ya ce ma wani, ka ci abu da hannun damanka, sai ya izgilanci ga manzon Allah, ya ce la astati'u, ba zan iya ba. Sai manzon Allah ya ce lastata'ta, ba za ka iya din ba. Ashe kaga ba mustahabi ba ne, da manzon Allah ya ƙyale shi. Wannan shine bayanin Ibnu Hajar mai littafin Bulugul Maram. Al-aklu bishimali muharramun, ka ci abu da hannun hagu ko ka sha abu da hannun hagu haramun ne. Kuma ya dace da bayanin Ibnu Taymiyya, yana al-Mustadrak ala Majmu'i Fatawa, mujallal na 4, shafi na 210, ya ce fihi wujubu tasmiyati wa tanawuli bil yamin, da yin bismillah kafin ka ci abu ko ka sha wani abu, da ɗaukan abin da hannun damanka, da cinsa da hannun damanka. Ya ce waɗannan duka farillai ne. Idan an taho ta tsarki shine sai ka yi amfani da hagu. Wa masul farji biha dunal yumna, idan za ka taɓa al'auranka, ka taɓa al'auranka da hannun hagu ban da dama. Li'annan nahya fi kilaihima waridun, abin da annabi ya hana ɗin nan duka an samu hadisai da suka tabbata, wato hadisai ne da suka inganta daga manzon Allah. To Ibnu Hajar a littafin Fathul Bari, mujallar 9, shafi na 522, ya ce huwa qadiyatul qawl bi ijabil akli bil yamin.
In dai ka lura da waɗannan hadisai gaba ɗaya, za ka tabbatar da abin da annabi ya hukunta shine wajibi ne musulmi ya ci abu da hannun dama. Li'anna sigatal amri bil jami'i wahidatun, saboda lafazin umarni da ya taho a cikin waɗannan hadisan gaba ɗaya iri guda ne. Manzon Allah ya ce kul bi yaminika, kamar misali a hadisin Umar bin Abi Salama, wa kul mimma yalika. Duk wannan umarni manzon Allah yake, in za ka ci abinci ka ci ta da damanka, ka ci ta gabanka. Duk waɗannan kalmomi umarni ne. In ka dawo waɗannan hadisan da muka karanta a yanzu, kar ka ci da hagunka, duk lafuzza ne da aka samu na umarni daga manzon Allah. To amma malaman fikihu sai zama fahimtar su ta saba. Hamalahu aktharu shafi'iyya ala nadbi, akasari mazhaban al-imam Shafi'i sun ɗauki wannan umarni a matsayin mustahabi. Al-imam Shaukani ya ce to amma idan ka dubi littafin ar-risala ta al-imam Shafi'i, abinda ya taho nassi na al-imam Shafi'i ya ce wa fi mawdi'in akhar min al-ummi, da kuma littafinsa al'ummu, akwai littafinsa ar-risala, kitabur risala, akwai kuma kitabul ummi. Kitabul risala guda ɗaya ne, amma kitabul ummi yana da mujalladai daban-daban. Sai ce a waɗannan littafan guda biyu in ka duba za ka ga bayanin al'imamu Shafi'i alal wujub. Shi ma al'imamu Shafi'i ya tabbatar da maganar manzon Allah ana ɗaukanta a matsayin wajibi ne, matsayin wajibi. Saboda haka hatta malaman fiqihun ba duka ne suke da fahimta cewa mustahabi ba. Al-imamu Shafi'i fahimtarsa ita ce wajibi ne. Al-imam Ahmad bin Hanbal shi ma yana faɗin haka. Shine shi Ibn Hajar ya ce wa yadullu ala wujubi al-akli bil yamin wurudul wa'id fil akli bil shimali. Abinda ya nuna cewar ka ci abu da hannun dama dole ne, saboda hadisin Salamatu bin al-Akwa, an samu wata uquba da ta auka ma wanda ya saba umarnin manzon Allah. Kaga wannan shi ya nuna cewa ba mustahabi ba ne, wajibi ne. Shine sai Ibn Hajar ya ce wal aula hamlul khabari ala zahirihi. Mafi dacewa shine ya ɗauki duk waɗannan maganganu na manzon Allah akan zahirinsu. Idan annabi ya ce kar ku ci abinci da hannun hagu, to kar ka ci, ka ɗauka wajibi ne, haramun ne cin abinci da hannun hagu. Kuma da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shedan shine yake ci da hagu ya sha da hagu, sai ya ce wannan ya nuna cewa inna shaitana ya akulu haqiqatan, wannan ya nuna cewar shedan yana cin abinci haƙiƙa, kuma babu shakka gaskiya ne, saboda hadisai da aka samu daga manzon Allah. Aljanu suna cin abinci kamar mutane, aljanu suna cin abinci kamar mutane, kuma hadisi ya gwada cewar suna da hannuwa na dama da kuma hannun hagu. Li'anna al-aqla la tuhilu zalika, sannan hankalin mutum ma baya kawar da cewa shaidan yana iya cin abinci. Wa qad sabata al-khabaru bihi, tunda an samu labari daga manzon Allah. Fala yuhtaju ila ta'wili zahirihi, bai kamata ma ai tawilin maganar manzon Allah ba. Anna man fa'ala dhalika tashabbaha bi shaitan. Abinda annabi yake nuna mana, duk mutumin da zai ci da hagu, ya sha da hagu, ya bayar da hagu, ya karɓa da hagu, to yana kama da shaidan. Shine abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna. Hatta ta gefen mazhaba ta al-Imam Malik, Ibn al-Arabi babban malami ne ta gefen mazhabar Malikiya, shine mai sharhin Sunan Tirmizi mai sunan Aridatul Ahwazi. Saraha bi ithmi man akala bi shimalihi. In ka dubi bayanansa, ya tabbatar da duk mutumin da zai ci abu da hagu ko ya sha wani abu da hagu, to yana da laifi a wajen Allah. Dalili, saboda ya saba umarnin manzon Allah. Wahtajja bi anna kullum fi'ilin yunsabu ila shaytani haramun. Yana cewa duk wani aikin da kaga an danganta shi ga shaidan, to wannan aikin haramun ne. To amma ta gefen mazhabar al-Imam Malik, waɗannan malamai masana hadisi ne. Al-Imam Ibn al-Arabi masanin hadisi ne, yana da Aridatul Ahwazi, shine sharhin Sunan Tirmizi. To akwai al-Imam al-Qurtubi, Abul Abbas, Shine wanda yake da sharhin Sahihu Muslim wanda ake kira Al-Mufhim. Ibn al-Arabi yana cewa haramun ne ka ci abu da hagu, wajibi ne ka ci da dama. Al-Imam al-Qurtubi kuma yana cewa umarnin Annabi ana ɗaukansa ne akan mustahabi, li'annahu min babi tashrif al-yamin ala shimali, saboda ya taho ne a babin an daraja dama akan hagu, an daraja dama akan hagu, wa li'annaha aqwa fil galib wa asbaqu lil a'mal, saboda idan za ka yi aiki da hannun dama kake fara gabatarwa, sannan hannun damanka ya fi ƙarfi. In sha al-Imam al-Qurtubi, wa amkad fil ashgal wa hiya mushtaqqatun min al-yumni. Idan aka ce al-yamin, an ciro shi ne da kalmar al-yumnu, al-yumnu ko albarka. Saboda haka sai ya zama dama albarka, hagufa rashin albarka. Don haka yasa in ka dubi Alqur'ani sai Allah ya bambanta dama da hagu. Ashabul jannati ana danganta su ga al-yamin, sai a ce musu ashabul yamini, masu tafiya aljanna kenan. Nasabahum ila yamin wa akasahu fi ashabi shimal. Idan aka ce ma'abota hagu, ana nufin yan wuta. Kaga ya nuna dama an daraja ta saboda albarkan da yake tare da ita. Sai ce wa alal jumla fal yaminu wa ma nusiba ilaiha wa mashtuqqa minha mahmudun. Saboda haka idan aka ce dama, ya ce kalmar ko ta Larabci da ta shari'a da addini yana gwada cewar dama ta fi hagu, kama kawar da cewar an samu umarnin Manzon Allah. Hatta bisa al'ada ta Larabawa, hannun dama ya rinjayi na hagu, ba ma ta sunnar Manzon Allah kaɗai ba. Wa shimalu ala nuqidi zalika. Wa idza taqarrara zalika fa min al-adab al-munasiba li makarim al-akhlaq. Saboda haka idan mutum yana so ya samu ladabi mafi daraja, kana so a ce kana da halayen kirki, asiratul hasana inda al-fudala, idan mutum ana cewa mutum ne mai kyakkyawan hali, to da a samu yana rinjayar da hannun damansa bil a'mali sharifa. Duk wani aiki wanda ya zama mai daraja, da ka samu mutum yana gabatar da shi ne da hannun dama. Wannan ya sa malamai suke kyamatar mutumin da zai rinjayar da hagunsa. Ana cewa mutumin nan ba hagu ne, ya zama to rubutu za ka yi da hagunka, ana kaddara duk abin da kake gabatarwa da hagun nan ba shi da albarka. Me dalili? Saboda tun kafin zuwan Manzon Allah, Larabawa sun camfi hagu. Shi yasa ake ce ma ashabul mash'ama, almaimana da almash'ama, ko a ce alyaminu da ashimali. Idan mutum ya rinjayar da hannun hagu, ya zamanto da hagu kake rubutu, da hagu kake ayyuka, hagunka ya fi damanka, to sai ana ganin abubuwan da kake gabatarwa ɗin nan ba su da albarka. Yana cewa kullu hadhihi al-awamir min al-mahasin al-mukammila, waɗannan kalmomi da aka samu daga Manzon Allah, umarni da aka samu ɗin nan, suna daga cikin kyawawan halaye da Annabi yake karantar da al'ummarsa. Kyawawan halaye, al-makarimul mustahsina. Wal aslu fi ma kana min hadha targhib wan nadb. Annabi yana kwadaitar da mu mu ringa rinjayar da dama akan hagu. Har ma Annabi yana tsawatar mana, yana nuna mana illar rinjayar da hagu akan dama. Mutum yana kamanta kansa da shaidan. Saboda haka yasa in ka dubi rayuwar Manzon Allah, tarbiyya ce. Rayuwar Manzon Allah tarbiyya ce, yana karantar da mu halayen kirki, abubuwan da suka dace da samun yardan Allah da kuma albarka. Idan kana so ka samu yardan Allah, ka samu albarka, ka yi riko da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To akwai matsaloli guda biyu kafin mu karanta hadisi na gaba waɗanda suke kama da wannan. Mun dai ce abu ne mai wuyan gaske mu karkare bayanai da Annabi ya yi game da ladubban cin abinci da shan abin sha, yana da wahalan gaske. Sai dai iya hadisai da Ibn Hajar ya kawo a kansu ne za mu yi sharhi. Abinda abu na farko da ya kamata mu yi la'akari da shi wato shine cin abinci da yatsu guda uku, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ci da dama.
Mu sha abin sha da dama. To kafin mu ƙetare nan, ya kamata kuma ka sani muhimmancin cin abinci da yatsu guda uku, wanda sunna ce, sunnar Manzon Allah ce. Ya samu hadisin Ka'ab bin Malik, yana Sahihu Muslim, hadisi na 2032. Duk waɗannan hadisai suna babi guda, suna babi ɗaya, babu istihbabi la'aqil asabi wal qas'a. Ya jera riwayoyi da aka samu daga Ka'ab bin Malik, sahabin manzon Allah. Ka'ab bin Malik a riwaya ta farko ya ce kana Rasulullah ya akulu bi salafi asabi'a. Manzon Allah ya kasance yana cin abinci da yatsu guda uku. Wa yal'aqu yadahu qabla an yamsaha. Manzon Allah yana lashe yatsunsa kafin ya goge yatsar, kafin ya goge yatsun sai ya lashe yatsun. Akwai riwaya ta biyu, ra'aitun nabiyya, Ka'ab bin Malik ya ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yal'aqu asabi'ahu salasa min at-ta'ami. Manzon Allah ya ci abinci, sai na ga yana suɗe, wato yana lashe yatsunsa guda uku ɗin nan. Ya ce guda uku, kaga ya nuna ba duka yatsun ba ne Annabi ya ci abinci da su, yatsu guda uku ne. Sannan akwai riwaya ta uku, hadisin Abdurrahman bin Sa'adin, ya ce akwai yaron Ka'ab bin Malik da ya karanta da shi, shine Abdurrahman bin Ka'ab bin Malik, ko kuma ɗaya yaronsa Abdullahi bin Ka'ab bin Malik, ɗayan biyu. An abihi Ka'abin annahu haddasahum. Ka'ab bin Malik yana karantar da yaransa sunnonin manzon Allah, yaran suke ba da labari. Anna Rasulullahi kana ya'kulu bi thalathi asabi'a, cewa manzon Allah yana cin abinci da yatsu uku. Fa'iza faraga, idan ya gama cin abincin, ya ce la'iƙaha, sai Annabi wato ya tsotse yatsun, ya zamanto ya lashe yatsun da harshensa. Wannan yana Sahihu Muslim, hadisan sun taho a jere, kuma yana Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmizi da kuma Al-Musnad Imami Ahmad. Mutum na farko ke. Sannan akwai Abdullahi bin Abbas, shi ma ya ruwaito haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam kala idza akala ahadukum, Annabi ya ce idan ɗayanku zai ci abinci, idan ɗayanku ya ci abinci, fala yamsah yadahu hatta yal'aqaha, kada mutum ya goge hannu yatsun nasa har sai ya tsotse yatsun nasa. Hadisin Abdullahi bin Abbas muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, babu la'aqil asabi. Musamman al-Imam Bukhari yayi babi akan bayan ka ci abinci ka lashe yatsun naka, masaha, ka tsotse yatsun. Yace ka lashe, ka tsotse, la'aqil asabi wa masaha, wa masiha qabla an tumsaha bil mindil, kafin ka goge yatsun ko dai da hankici ko da tawo. Hadisi na 5140 yana Sahihu Muslim. To sannan na uku akwai hadisin Jabir, idza ta'ima ahadukum, idan wani daga cikin ku ya ci abinci, fala yamsah yadahu hatta yamussaha, kada mutum ya goge hannunsa har sai ya tsotse yatsun, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana Kitabu Musannaf Ibn Abi Shayba. Sannan mutum na huɗu, Anas bin Malik, ya ce kana Rasulullahi idza akala la'iqa asabi'ahu salasa, manzon Allah idan ya ci abinci yana lashe yatsunsa guda uku. Riwaya ta biyu, Anas ya ce amarana Rasulullah, manzon Allah ya mana umarni an nasluta sahfa, mu katse kwano, mu suɗe kwanon da muka ci abinci. Wa sai ya ce inna ahadakum, da Annabi ya yi wannan umarni sai ya ce masahabbai, ɗayanku la yadri fi ayyi ta'amihi yubarak lahu fihi, baka san ta wani abincin naka ne Allah yake saukar da albarka ba. Abin da ka gama ci ne albarkan yake jiki, ko ragowar da ke kan kwanon ne albarkan yake jiki, baka sani ba, in ji manzon Allah. Wato ya nuna cewar lokacin da Allah yake saukar da albarka ma abinci babu wanda ya sani. Allah yana iya saukar da albarka a farkon abincin, saboda haka in ka ci ka ɗauki albarka. Allah yana iya saukar da albarka a tsakiyar abincin, Saboda haka ba za ka cimma albarkan ba sai ka kawo rabin abincin. Sannan Allah yana iya saukar da albarka bayan ka cinye abincin, kafin ka suɗe kwano sai ya zubo albarka. Shine manzon Allah ya ce baka sani ba wani lokaci ne albarkan ya sauko ma wannan abinci, a farko ko a tsakiya ko a ƙarshe. Saboda haka in kana so ka dace da wannan albarkan, idan ka gama cin abincin ka suɗe kwano. To sannan akwai hadisin Jabir, annan nabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya ce annabi amara bi la'aqil asabi'i was sahfa. Manzon Allah ya yi umarni a lashe yatsu idan an gama cin abinci kuma a suɗe kwano. Wa kala, sai manzon Allah ya ce innakum la tadruna fi ayyihi albaraka, ku ba ku sani ba a wani yankin abincin ne albarka ta sauko, ba ku sani ba. Kaga hadisin Jabir da hadisin Anas sun tabbatar da wannan. Akwai riwayar Jabir kuma, fa idza faraga, annabi ya ce idan ka gama cin abinci, falyal'aq asabi'ahu, sai mutum ya lashe yatsunsa, fa innahu la yadri fi ayyi ta'amihi takunu albarakatu, saboda mutum bai sani ba ta wani gefen abinci ne albarka ta sauko. Wannan yana Sahihu Muslim, babu istihbabi la'aqil asabi wal qas'a, kamar inda al-Imam Bukhari yayi ma hadisin babi, haka shi ma al-Imam Muslim, shine hadisi na 2033. Sannan akwai hadisin Ka'ab bin Ujra. Kaga sahabban suna da yawa. Hadisin Ka'ab bin Ujra yana al-Mu'jam al-Awsat. Lafazin hadisin ya ce ra'aitu Rasulallah, na ga manzon Allah, ya akulu bi asabihi thalathi, yana cin abinci da yatsunsa guda uku. To sai Ka'ab bin Ujra ya gaya mana yatsun. Bil ibhami, akwai babbar yatsa, wallati taliha, da wanda take binta, wal wusta, sai na tsakiya. Kaga guda uku kenan. Sahabbai sun gama aiki, Allah ya kara musu yarda. Duk wani abu da ya kamata mu sani game da manzon Allah, wallahi sahabbai sun karantar da mu. To sai Ka'ab bin Ujra ya ce na ga annabi yana cin abinci da yatsu uku ɗin nan, thumma ra'aituhu yal'aqu asabi'ahu thalatha, sai na ga annabi bayan ya gama cin abincin yana tsotsa yatsun, yana suɗa yatsun nasa guda uku, yana lashe su. A nan qabla an yamsahaha, kafin ya goge hannunsa, na ga annabi yana lashe yatsun nasa. Yanda annabi ya lashe yatsun, ya ce alwusta da farko, na tsakiya, ita aka fara lashewa. Ya ce thumma lati taliha, sai wanda ta biyo baya. Ya ce summal ibham, to sai kuma babban yatsa. Kaga da annabi ya fara yatsa lashewa, sai ya fara da ta tsakiya, sai manuniya, sai kuma babbar yatsa. To waɗannan hadisai babu shakka sun karantar da mu wata sunna ta manzon Allah, wato ta wajen cin abinci annabi yana amfani da yatsu uku idan zai ci abinci. Al-imam an-Nawawi, sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 13, shafin 203, ya ce wa fi hadhihi al-ahadisi anwa'un min sunan al-akli. Kaga waɗannan hadisai duka suna karantar da mu nau'ukan sunnoni, sunnoni na manzon Allah, ba ɗaya ba, ba biyu ba, sunnoni daban-daban. Minha, daga cikin waɗannan sunnoni, istihbabu la'aqil yadi, mustahabi ne ka lashe hannun naka. Me hikimarta? Muhafaza ala barakati ta'ami, saboda tsare albarkan abincin, don baka sani ba, ba mamaki albarkan ka ɗebo daga kwanon. Wato duk abincin da ka ci albarkan baya ciki, sai na ƙarshe da ka zo da ka ɗebo abincin daga kwanon, albarkan yana yatsunka, sai ka goge ko sai ka sa ruwa ka wanke. To kaga akwai buƙatar ka lashe yatsan naka. Sannan na biyu, tanzifan laha, daɗin tsafta ne ga yatsarka kafin ka goge da tawul. Ya ce wasu babul akli bi salasi asabi. Sannan waɗannan hadisai suna nuna mana yana da kyau musulmi ya ci abinci da yatsu guda uku. Wala ya gummu ilaiha rabi'a wal khamisa. Abinda ake nufi, in zaka ci abinci ya zama yatsu uku ne kake amfani da su, kar ka hada yatsa ta huɗu da yatsa ta biyar, sai dai idan akwai uzuri. Bi an yakuna maraka, saboda abincin iri-iri ne, abincin iri-iri ne. Akwai abincin da za a kawo wanda yatsa uku ba zai ɗiba maka abincin ba, sai ka sa biyar. Wa gairuhu mimma la yumkin bi salasi.
Idan abincin da za a ci yatsa uku ba zai taimaka ba, ba zai taimaka maka wajen ci ba, kana iya amfani da yatsu biyar. Wa gaira zalika min al'azar wastihbabu laqil qas'a. Kuma hadisin yana karantar da mu mustahabi ne mutum ya suɗe kwano bayan ya gama cin abinci. Wannan ma ya taho ta bayanin Ibnu Qudama a littafin Al-Mughni a mujallar na 9, shafi na 344. Yustahabbul aklu bi salati asabi', mustahabi ne a ci abinci da yatsu guda uku, saboda hadisin da muka karanta. Daga cikinsu akwai hadisin Ka'ab bin Malik wanda yana Sahihu Muslim: kana Rasulullahi ya'kul bi salati asabi'. Idan aka ce annabi yana abu kaza, to kai ka san akwai albarka a cikin wannan abin. Don haka la yamsahu yadahu hatta yal'aqaha. Malaman fiqh duk suna tabbatarwa, kar ka goge hannunka sai ka lashe yatsun. To amma akwai Abdullahi bin Buraida, yana da fahimta game da waɗannan hadisai gaba ɗaya. Ibn Qudama ya kawo bayanin sai ya ce innahu kana yanha banatahu an ya'kulna bi thalathi asabi, yana hana mata, yaransa mata, in za su ci abinci su saka yatsu biyar, yara maza fa yatsu uku. Yace la tashabbahanna bir rijali, yana gaya ma 'ya'yansa mata wannan sunnar ta maza ce banda mata. Wanda kuma ya faɗi wannan babban mutum ne, saboda yaron sahabin manzon Allah ne. To anan Ibn Hajar shi ma yana sharhi game da wannan, yake cewa don malamai sukan yi ƙoƙarin fahimtar hikima da take cikin ayyukan manzon Allah. Me yasa annabi yake cin abinci da yatsu uku? Alqadi Iyadu ya ce al'akalu bi akthara minha min ash-sharahi. Idan mutum yana cin abinci da yatsu uku, yana gwada ba shi da haɗama. Idan mutum mai haɗama ne, zaka ga yatsun gaba ɗaya yake zubawa ya damko abincin ya hambuda. To amma annabi sai ya sa yatsa uku don ya karantar da mu mu kasance waɗanda ba mu da siffar haɗama wasu adab. Sannan in kana tare da mutum za a ci abinci, sai ka sa yatsu biyar ka damko abincin, kimar ka za ta faɗi a wurin shi. Amma idan ka sa yatsa uku, ya nuna ba ka da haɗama, kana daraja wannan abokin cin abincin naka, baka gaggawan ka cinye kafin shi ya samu nashi. Wali adilla wali annahu ghairu mutarrin lizalika li jam'ihi al-luqma wa imsakiha. Yace annabi yana amfani da yatsu uku domin sun ishe ka, ba sai an sa biyar din ba. Wa adamu talfiqihi bi salasi bi da'amihi bi rafi'ati aw al-khamisa. Amma duk waɗannan malamai suna cewa dan ka ci abincin da yatsu biyar ba laifi bane, amma dai in aka ce ga abin da manzon Allah ya yi, kai ka sani wannan yafi albarka. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. الحمد لله. Sai abu na biyu, kamar yadda muka karanta waɗannan hadisai, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci da yatsunsa guda uku. Wannan yasa aka samu malamai masu zafi waɗanda suke ganin bai dace ma ka ci abinci da cokali ba. Daga cikinsu akwai al'imam Muhammad bin Muhammad, wanda ya shahara da Ibn al-Haji, shine mai littafin Al-Madkhal. Al-Madkhal yana da zafi ta wajen bayanin bid'a, har ma yana wuce iyaka. In ka dubi mujallar na farko, shafi na 223, mutum ne mai tsanani game da al'amarin bid'a. Idan ka dubi littafin Shehu Usmanu, Ihya Sunna, akasari bayanan da Ibnu Dan Fodiyo yake ɗaukowa, Shehu Usman yana bayanin bid'a, zaka gani yana ɗaukowa ne daga littafin Al-Madkhal. Ibn al-Hajj a mujallar na farko, shafin 223, ya ce yan bage lahu Allah ya akula bi hadhihi al-mala'ik, bai kamata musulmi ya ci abinci da waɗannan cokula ba, bai kamata ba.
Wala bi ghairihi, wa dhalika li salasati awjuhi. Yace saboda dalilai guda uku. Dalili na farko, mukhalafatu salafi fi dhalika. Idan ka ci abinci da cokali, ka saba ma salaf, ka saba ma salaf, ana nufin magabata, kamar wanda ya karanta rayuwar manzon Allah, rayuwar sahabbai, tabi'ai, zaka ga suna ta ƙoƙarin koyi da cin abincin manzon Allah, shine yatsu guda uku ɗin nan. Saboda haka in ka ɗau cokali ka yi amfani da shi, kaga kenan ka saba ma salaf. Na biyu fa, annahu yudkhilu dhalika fi famihi thumma yarudduhu ila ta'am. In ka ɗauki cokali ka ɗebi abinci ka sa a bakinka, sai kuma ka bayan ka sa cokali a bakinka sai ka sake mai da cokali abincin, sai ce wannan kazanta ne. Ya ce na uku, fihi na umina rafahiya. Wannan yana nuna mutum yana wato nuna ji da kai, alama ce take nuna mutum yana son jin daɗi, ko da kuwa zai saba ma sunnar Manzon Allah. Shi ne ce Allahumma illa an yakuna lahu uzurun, sai dai idan akwai uzuri, fa arbabul a'zari lahum hukumun khassun bihim ma'lumun. Idan mutum yana da uzuri, dama shari'a ta yi masa tanadi, wannan ba laifi ba ne. Yanbaghi lahu Allah ya turka hadis ala ta'am. Yace kar ka bar hadis ala ta'am, fa inna takahu ala ta'am bid'a. Yace idan ana cin abinci, kar ka ce ba za ka yi magana ba, don akwai waɗanda idan ana cin abinci in ka yi magana sai a ce wane yana santi. Shi ne ce to in ka bar magana, idan ka bar maganan saboda kana cin abinci, to na mabid'a ne. To kaga yana da zafi ƙwarai. Sai ce wala yuksiru minhu, kuma in za ka yi maganan ma, to maganan ma ka yi kaɗan, kar ka zama mai yawan surutu ana cin abinci. Fa innal iksara minhu, ya ce in kai yawan magana to na ma bid'a ne. Ka yi magana mai yawa, ka ringa surutu ana cin abinci, ka yi bid'a. Ka ƙi maganar ana cin abinci, ka yi bid'a. Wa li'annahu qad yashghalu ghayrahu anil akli, ya ce saboda surutun ka yana iya hana wani mai cin abinci ya ci abincin. To waɗannan maganganu da yayi fahimtarsa ce. Abin da yasa na kawo, saboda zaka iya cin karo da haka, zaka iya cin karo da haka, wani ya ce maka cin abinci da cokali bid'a ne. Ba shakka akwai waɗanda sun faɗi haka. To amma malamai ba su ɗauki wannan fahimtar ba. In ka dubi al-mawsu'atul fiqhiyyatul kuwaitiyya, mujallal na 7, shafin 156, malaman suna cewa la ba'asa bi isti'malil mil'aqati wa nahwiha, babu laifi don kayi amfani da cokali, kuma don ka sa cokali a bakinka ka cire ba kazanta ba ne. Ai abin da sunna ta tabbatar mana, yawun musulmi ba najasa ba ne. Saboda haka dan yawun musulmi ya zubo ya koma, wannan ba laifi ba ne. Haka nan a littafin Giza'ul Albab, a mujallar na biyu, shafi na 95, la ba'asa bil akli bil mil'aqa, babu laifi dan mutum ya yi amfani da cokali ya ci abinci. Ya taho a littafai daban-daban kamar Kitabul Iqna, ya zo ta bayanin al-Imam Suyuti. Shi al-Imam Suyuti, kamar da Ibn al-Hajji yake cewa amfani da cokali bid'a ne, shi kuma al-Imam Suyuti yana bayanin al-awa'il. Al-awa'il ya ce inna awwala man ittakhadha al-mil'aqa, waye wanda ya fara amfani da cokali? Shi Ibn al-Hajji yana ganin kamar cokali ya taho daga Turawa. Al-Imam Suyuti sai ya ce wanda ya fara amfani da cokali a duniya shine Sayyiduna Ibrahimul Khalil, alaihi wa ala nabiyyina afdalu salati wa atammu taslim. Annabi Ibrahim shi ya fara amfani da cokali. To idan Annabi Ibrahim ne ya fara amfani da cokali, kaga sauƙi ne aka samu daga Allah. Don haka don mutum ya yi amfani da cokali, wannan bai saba ma ka'ida ba. Amma idan mutum zai ci abinci da yatsunsa, ya ci abincin nan da yatsu uku, da wanda ya ci abinci da cokali, ai kaga ka sani wanda ya fi kusantar sunnar Manzon Allah shine wanda ya amfani da yatsunsa. Ya zama ba tilas ba ne, sauƙi ne aka samu daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ba mu kyakkyawar fahimta. Sai mu je hadisi na gaba.
Wa an Abi Qatadata, an karbo hadisin nan daga Abu Qatadata al-Ansari, shine al-Harith bin Rabi'iyyin, Allah ya kara masa yarda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, idza shariba ahadukum, idan ɗayan ku zai sha abin sha, fala yatanaffas fil ina'i, to kada ya numfashi a cikin kwano, a cikin kofin da zaka sha wani abin sha, misali kamar moda. Idan zaka sha wani abu, kada ka yi numfashi a ciki. Wannan hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, babu nahyi an tanaffus fil ina. Musamman ya masa babi, an hana mutum ya yi numfashi a cikin moda ko a cikin kofi wanda mutum yake shan ruwa da shi. Hadisi na 153. Wato riwayar al-Imam Bukhari, idza shariba ahadukum, idan ɗayan ku zai sha abin sha, fala ya tanaffas fil ina, to kada ya yi numfashi a cikin wannan modan. Wa idza bala ahadukum, idan ɗayan ku zai yi fitsari, fala yamsah dhakarahu bi yaminihi, kada mutum ya taba al'aurarsa da hannun damansa. Wa idza tamassaha ahadukum, idan ɗayan ku zai goge najasa, idan za ka yi tsarki, fala ya tamassah bi yaminihi, kada mutum ya yi tsarki da hannun damansa. Wannan hadisin al-Imam Bukhari ne. Kaga annabi yana karantar da mu ladubba masu albarka, ladubba masu albarka. Wasu abubuwa ne wanda duk wani malamin kiwon lafiya ya san babu shakka abin da manzon Allah yake faɗa ya dace da rayuwa. To don haka babu wanda ya fara karantar da ladabi ga ɗan adam, ladabi na ƙwarai, sai manzon Allah. Ko da kake ganin Turawa sun taho suke karantar da ai kaza ai kaza, ina daga manzon Allah suka koyo. Za a buɗe littafin musulunci, idan an ga ladabi mai kyau sai a cire. Idan an cire sai a nuna cewar wannan abu ne mai kyau. Saboda haka an yadda da maganar manzon Allah, shi ɗin ne ba a son shi, amma sun yadda da cewar babu wanda ke karantar da ladabi na ƙwarai sai Annabi Muhammad. Hadisin yana Sahih Bukhari. Manzon Allah ya ce idan za ka sha abin sha, kar ka yi numfashi a cikin kofin, in ji manzon Allah. Ka gaya min likitan da zai ce maka wannan kuskure ne. Idan za ka yi fitsari, kar ka kama al'auranka da hannun damanka. Wannan sai musulmi. Shi kafiri babu ruwansa, da kowane hannu yana kamawa, kuma yana gama fitsarin ya ɗaura wandon sai ya zo ya miƙa maka hannu ku sha. Al'amari ya ɓaci. Idan ma ba shan hannu ba ne, idan mace ce fitsarin a tsaye za ta yi, kai kana gani, saboda ba sa tare da manzon Allah. Amma idan musulmi ne, rayuwarsa a cikin tsafta take. Manzon Allah ya ce kar ka kama al'auranka da hannun damanka. Annabi ya gaya mana, saboda hannun damanka da shi ake musafaha. Kaga in muka kiyaye wannan sunna, an datse yaduwar cututtuka. Wa idza tamassaha ahadukum, idan ɗayan ku zai yi tsarki, fala yatamassah bi yaminihi, kada mutum ya goge najasa da hannun damansa, sai dai da hagu. To sannan akwai riwayar al-Imam Bukhari, idza shariba ahadukum fala yatanaffas fil ina, idan ɗayan ku zai sha abin sha to kar yayi numfashi a cikin modar. Wa idza atal khala'a, idan mutum ya tafi makewayi, fala yamassa zakarahu bi yaminihi wala yatamassah bi yaminihi, kada mutum ya taba al'aurarsa da hannun damansa, kada mutum ya goge najasa da hannun damansa. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu nahyi an tanaffus fil ina. Akwai lafazin da ya zo na al-Imam Muslim, hadisin Abu Qatada al-Ansari, anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam naha an yutanaffasa fil ina wa an yamassa dhakarahu bi yaminihi wa an yastatiba bi yaminihi. Shi ya dace da lafazin al-Imam Bukhari, la yatamassah bi yaminihi, yastatibu wato shine tsarki, kar kai tsarki da hannun dama. Akwai riwayar da ta zo, la yamassa ahadukum zakarahu bi yaminihi wa huwa yabulu. Idan mutum zai yi fitsari, kada mutum ya kama al'aurarsa da hannun dama, in ji manzon Allah, babu kyau. Wala ya tamassah min al-khala'i bi yaminihi, kada mutum ya goge najasa da hannun dama. Wala ya tanaffas fil ina, kada mutum ya yi numfashi a cikin moda.
To ya zo ta hadisin Sumamatu bin Abdullah, da yake Anas bin Malik ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sumamatu bin Abdullah ya ce kana Anasun ya tanaffasu fil ina'i marratayn aw salasan. Anas bin Malik idan ya ɗauki moɗa zai sha ruwa, yana numfashi sau biyu ko uku. Ya tanaffasu fil ina'i, yana numfashi a moɗar sau biyu ko uku. Sai Anas ya ce inna nabi sallallahu alaihi wasallam kana ya tanaffasu salasan, manzon Allah yana numfashi sau uku idan yana shan ruwa. To a nan shine aka samu riwayoyi guda biyu waɗanda ke karo da juna. A nan annabi ya hana, wanda shine hadisin da muka karanta, shi yasa Ibn Hajar ya watsar da wancan hadisin, bai kawo hadisin Anas ba, sai ya kawo hadisin Abu Qatada al-Ansari. Annabi ya hana idan zaka sha ruwa kar ka yi numfashi a ciki. Amma hadisin Anas ya ce annabi yana numfashi sau uku. Shine Ibn Hajar a cikin Fathul Bari da yake sharhin wannan hadisi, yana mujallar na 10 shafi na 95, zahiruhuma at-ta'aru. Kaga zahiri kamar hadisai biyun nan suna karo da juna. Al-awwal sarihun fi nahyi an at-tanaffus fil ina. Hadisin Abu Qatada al-Ansari qarara annabi ya hana in kana shan ruwa kai numfashi a ciki. Hadisin Anas bin Malik kuma fa wasani yusbitu tanaffus. Hadisin Anas yana tabbatar da wannan numfashin. Saboda haka sai malamai suka ɗauki waɗannan hadisai akan abin da ake nufi halatun nahi al tanaffusi dakhilal ina'i. Yaya ne aka hana yin numfashin? An hana ka yi numfashi a cikin moɗan. Wa halatul fi'ili ala man tanaffasa kharijahu. Sai aka ce to annabi yana shan abin sha yana numfashi sau uku. To numfashin ba wai a cikin moɗan ba ne. Wato annabi in ya kafa moɗa ko kofi a bakinsa zai kwankwaɗi ruwan, sai ya janye kofin, sai ya yi numfashi, sai ya mai da wannan kofi ya sake sha, sai ya janye kofin ya yi numfashi. Yana yin haka sau uku. Kaga ba a cikin moɗan ne annabi sallallahu alaihi wasallam yake numfashin ba. Wannan ya taho ta bayanin Ibn Hajar, ya zo ta bayanin al-Imam al-Qurtubi a sharhin Sahihu Muslim, Kitabul Mufhim, a mujallar na 5 shafi na 288. Me dalilin da yasa annabi ya hana? Me yasa annabi ya hana a yi numfashi a cikin moɗa? Innama huwa li alla yutanaffas fi fayutaqazzara al-ma'u bi buzaqin yakhruju min al-fami. Idan mutum zai yi numfashi, ba mamaki ya kasance aubirihin kariha, don akwai mutumin da ya zamanto yana da ƙazanta, saboda haka iskar da za ta fito daga cikinsa tana ƙarni. Aw bil ina'i wa ala hadha fa idza lam yatanaffas fil ina falyashrab fi nafsin wahidin. Abinda annabi ya hana shine ayi numfashi a modan, amma idan mutum zai kawar da modan daga bakinsa kafin ya yi numfashi babu laifi. Saboda haka sunna bata hana mutum ya sha ruwan a numfashi ɗaya ba. Da kai numfashi sai ka sanya moɗar a bakinka, kai ta sha, kai ta sha, sai da ka gama ka cire sai ka yi numfashi, wannan babu laifi. Mu ci gaba. Ce wali Abi Dawud, a riwayar da ta zo cikin Sunan Abi Dawud, yana babu nafki fi sharabi wa tanaffusi fi, an Ibni Abbas radiyallahu anhuma, radiyallahu ta'ala anhuma. Hadisin Abdullahi bin Abbas nahwahu, shi ma ya zo kamar hadisin Abu Qatada al-Ansari. Wa zada, sai Abdullahi bin Abbas yayi ƙari, aw yanfukhu fiha, ko mutum ya hura wani abu a cikin ruwan. Ba a son ka hura ruwan, kaga hurawa da bakinka ne, numfashi kuma da hanci ne. Yanda lafazin Abdullahi bin Abbas ya taho, ya ce na Rasulullahi an yutanaffasa fil ina'i, annabi ya hana a yi numfashi a cikin moɗa, aw yunfakha fihi, ko a hura cikin wannan moɗar.
Kaga in za a hura da baki kenan. Annabi ya hana a hura abinci, shine annafhu. Yace wa sahahahu Tirmizi, al-Imam Tirmizi ya inganta wannan hadisin, yana babu ma ja'a fi karahiyatin nafhi fi sharabi. Lafazin hadisin al-Imam Tirmizi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha an yutanaffasa fil ina wa an yunfakha fihi. Annabi ya hana a yi numfashi a cikin moda, annabi ya hana a hura iska a cikin moda, da baki kenan. Hadisin yana Sunan Ibn Majah, babu nafi fi sharabi. Babu shakka hadisin nan ya inganta, yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 3728, da Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 6820. Kaga an samu hadisin Abu Qatada al-Ansari, an samu hadisin Abdullah bin Abbas, kuma akwai hadisin Abu Huraira. Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha anin nafhi fi ta'ami wash-sharabi. Hadisin Abu Huraira, annabi ya hana a hura abinci, annabi ya hana a hura abin sha. Sannan akwai hadisin Zaid bin Sabit, shine mutum na huɗu. Inna Rasulullahi naha anin nafhi fi sujudi wa ta'ami, amma hadisin sa yana da rauni. Annabi ya hana a hura abinci, kuma annabi ya hana a hura iska idan mutum ya yi sujuda. Shi yasa kaga wasu suke cewa idan mutum ya hura iska yana sujuda, sallarsa ta ɓaci. Hadisin bai inganta daga manzon Allah ba. Sannan akwai riwayar da ta zo ta Abdullahi bin Abbas, ya ce kana la yanfukhu fi ta'ami wala fi sharabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya hura abinci kuma baya hura abin sha. To idan ka dubi masu sharhin waɗannan hadisai, kamar al-Imam Shaukani a littafin Nailul Autar, juz'i na 8, shafin 221, annabi ya hana a hura abinci ko a hura abin sha, ya'ani fil ina'i alladhi yushrabu min, wal ina'u yashmalu ina'u ta'ami wa sharab. Kalmar al ina'u da Larabci, duk abin da aka sa abinci a ciki sunan shi al ina'u, duk abin da aka sa abin sha a cikinsa shi ma al ina'u. Saboda haka al ina'u yana ɗaukan ma'anar kwano, yakan ɗauki ma'anar moɗa. Fala yunfakhu fil ina'i, abin da annabi ya hana shine ka hura abinci. Me yasa ake hura abinci? Li yadhhaba ma fil ma'i min qadaratin wa nahwiha. Kamar misali, ka ɗauki kofi ko kuma kwanon sha, an zuba ruwa a ciki, sai aka ga akwai tsinke ko abin nan a cikin, ko akwai datti a cikin wannan kwanon sha. Saboda haka sai ka hura da bakinka, da ka hura sai ka sha wuri mai tsafta din. Ya ce wannan annabi ya hana. Me dalili? Fa innahu la yakhlu an-nafkhu galiban min buzaqin. Duk sa'ilin da zaka hura abu, to yawu na fitowa daga bakinka. Kaga annabi yana karantar da mu abin da ido bai iya ganin sa. Idan ka hura abinci ko ka hura ruwa, kai a ganin ka iska ce kaɗai take fitowa, shi kuma manzon Allah yana cewa yawunka ma yana fitowa tare da wannan iskar. Wa kaza la yunfakhu fil ina'i. Sannan al-Imam Shaukani ya ce to wannan hadisin ya nuna cewar babu kyau a hura abinci saboda yana da zafi. A hura abinci litabridi ta'amil harri, saboda zaka ci abinci mai zafi, saboda haka in ka ɗiba a cokali ko ka ɗiba da yatsunka sai ka hura kafin ka ci. Annabi ya hana. Bal yasiru yasbiru ila an yabruda kama taqaddam. Me ya kamata ka yi? Dama can annabi ya ce ka bar abincin yayi sanyi kafin ka ci. Ba daidai ba ne ka ci abincin da zafi kana hura shi. Wala ya akuluhu harran, kada mutum ya ci abinci mai zafi. Kuma akwai wata illa, idan mutum ya ci abinci mai zafi, fa innal barakata tazhabu minhu, albarka tana barin abinci mai zafi. Wa huwa sharabu ahlin nar. Haka nan idan mutum ya sha abin sha mai zafi, to yana shan abin sha irin na 'yan wuta. Saboda haka yasa don waɗannan illoli, da farko rashin albarka, ya nuna cewar abinci mai zafi ba shi da albarka. Abincin da ya zamanto mai zafi wanda ba za a iya ci ba, to wannan albarkar ba ta tare da shi.
Kuma sannan in ka ci abincin da zafin shi, to kana kamanta kanka da 'yan wuta, saboda su ne abincinsu mai zafi. Don haka a sunnar Manzon Allah ka bar abincin yayi sanyi kafin ka ci. Shi ma Ibn Hajar haka ya faɗa a cikin Fathul Bari a mujallar na farko, shafin 253: ja'a fi nahyi anin nafhi fil ina'i iddatu ahadis. Ibn Hajar ya ce an samu hadisai da yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a hura abinci. Wa kazan nahyu an tanaffus fil ina, haka nan kuma Annabi ya hana a yi numfashi a cikin moɗa, li'annahu rubbama hasala lahu taghayyurun minan nafas, dan numfashinka ya canza, mai yawa baka ma sani ba. Idan mutum numfashinsa ya canza, wani bai sani, amma wanda kake magana da shi yana iya jin warin bakinka, kai ba za ka sani ba. Shine ce an samu a tagayyur minan nafasi, canjin idan ka ji an ce wato akwai wari ta iskar da ke fita daga bakin mutum, ya gwada cewa yana da wata illa. To idan ya hura abinci, wannan ƙwayar cutar tana shiga abincin. Wannan magana ta Ibn Hajar, kaga magana ce ta fi shekaru 600 da wani abu da ya faɗa, kuma abu ne wanda likitoci a yanzu suke tabbatar da shi. In ma da kaunin mutanaffisi kana mutagayyiran fami bi ma'kulin masalan, ya ce ba mamaki ma lafiyar ka kalau, amma ɗazu ka ci wani abinci baka wanke bakinka ba, sai yanzu kana hura wani abinci, kaga ragowar wancan abincin zai shiga wannan. Aw li bu'di ahdihi bisiwaki wal madmada, tana yiwa kuma ka daɗe baka yi aswaki ba, baka kurkure bakinka ba. Aw li anna nafasa yas'adu bi bukhari ma'ida, sannan wasu malaman na cewa numfashin da kake fitarwa yana tahowa wato da wani tiriri wanda yake fitowa daga huhunka. Wannan tiriri na fitowa, idan akwai wata cuta a tare da kai to zai fito da shi. Wannan fi hadhihi al-awwal kulluha ashaddu min at-tanaffusi. Shine Ibn Hajar ya ce to saboda haka hura abinci ya fi tsanani akan numfashi a cikin moɗa. Ka hura abinci muninsa ya fi tsanani akan mutumin da ya numfashi a cikin moɗa. Wannan ma ya taho a littafin Aunul Ma'bud a mujallar na 10 shafi na 156. Hakanan ta bayanin al-Imam Nawawi yana Sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 3, shafi na 501. Hakanan Ibnu Abdul Barri a littafin At-Tamhid, littafin At-Tamhid yana mujallar na farko shafi na 390. Akwai malamin da ake kiransa Maimun bin Mihran, babban malamin hadisi, ya ce yana ba da labarin Umar bin Abdulaziz, ɗaya daga cikin shugabannin kirki da aka yi a tarihi. Ya ce ra'ani Umar bin Abdulaziz wa ana ashrabu faja'altu aqta'u sharabi wa atanaffasu. Umar bin Abdulaziz ya ganni na ɗauki kofin ruwa ina sha, idan na sha sai in cire kofin, sai in mayar in sha, sai in cire kofin. Ai kaga wannan ba laifi ba ne. Sai ya ce kana wahal da kanka ne, inna ma nuhiya an yi tanaffasa fil ina'i, abinda aka hana shine ka yi numfashi a cikin moɗan. Amma idan ba za ka yi numfashi ba, iza lam tatanaffas fashrabhu in shi'ita bi nafasin wahidi, in ka ga dama ka sha ruwan a numfashi ɗaya ba laifi ba ne. Abinda aka hana shine ka yi numfashi a ciki. Saboda ka sai Ibnu Abdulbarri ya ce wannan maganar ƙaulu Umar bin Abdulaziz fi hadha huwa al-fiqhu sahihu fi hadhihi al-mas'ala. Wannan ita ce fahimta ingantacciya game da abin da ake nufi da cewar Annabi yana shan ruwa ta numfashi uku. Wannan numfashi ukun ba lalle ba ne, numfashi a cikin moɗan shi aka hana. Saboda haka kar ka wahal da kanka akan cewa sai ka kwankwada ka cire, ka yi numfashi ka mayar. In za ka iya shan ruwan a numfashi ɗaya, Umar bin Abdulaziz ya ce babu laifi. Ya ce kan nahya ani tanaffus fil ina, ya ce ala tara ila qawli fil hadis. Akwai hadisin da aka samu na Abu Sa'id al-Khudri. Wannan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri shi yake nuna cewar Ba lallai ba ne sai ka yi numfashi uku idan kana shan ruwa. Abu Sa'id al-Khudri ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam naha ani nafhi fi shurbi. Annabi ya hana a hura iska a cikin moɗa, abin da ake sha. Faƙala rajulun, sai wani mutum ya ce, ya Rasulallahi, alƙazatu araha fil ina, idan na ɗauki kwanon sha ko moɗa na ɗebi ruwa zan sha, sai na ga datti, ya zan yi da wannan dattin? Sai manzon Allah ya ce, a hariƙa, ka zubar da ruwan ko ka zubar da daidai dattin. Kaga manzon Allah bai ba shi damar ya hura wurin ba. Kala sai ya ce, fa inni la arwa min nafsin wahidin. Idan aka ce kar in yi numfashi a moɗa, to ni numfashi ɗaya ba zai sa in sha ruwa in ƙoshi ba. Kala sai ya ce, fabnil qadaha izan an fika. Manzo Allah sai ya ce, to idan dai za ka yi numfashin, ka nisantar da moɗar daga bakinka, ka ja kofin, ka nisantar da kofin daga bakinka, sai ka yi numfashi, sannan sai ka mayar da kofin. Kaga Annabi yana nuna masa cewa inda zai iya shan ruwan a numfashi ɗaya shikenan, amma idan ba zai iya sha a numfashi ɗaya ba, to duk sa'ilin da zai yi numfashi ya nisantar da kofin, sannan ya mai da kofin ya sha ruwa. Wa idza lam yajuz at-tanaffusu fil ina lam yajuz an-nafkhu fihi. Shine Ibnu Abdul Barri ya ce idan ka ji an ce an hana numfashi a moɗa, to ai ba wannan kaɗai ba, wannan ya nuna cewar an hana hura iska a moɗan, kamar yadda Ibnu Hajar yake cewa hura iska shine hura abinci ko hura abin sha, muninsa ya fi tsanani akan ainihin mutum ya yi numfashi a cikin moɗan. Hurawan shine mafi tsanani. Idan ka dubi yadda muke ci abinci, zaka ga muna ta hurawa, ba damuwar mu ba ne. Wani ma yana cewa, to wannan banda gyada kenan, ita gyada kana iya hurawa ba laifi. To ai ko gyadar, manzon Allah ya ce duk abinci, duk abin sha kar ka hura. Me ya kamata ka yi? Sai a bushe, a murmushe, sai a sa shi a kwano, sai a bushe shi. Wanda mata suna hakan, ba lalle ba ne sai ka sa bakinka ka hura. Ya taho ta bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yayi magana mai tsawo akan wannan hadisi, wannan matsala a littafin Zadul Ma'ad. Magana tana da tsawo. Yace ma'ana tanaffusihi fi sharabi, me ake nufi da cewa kada ka yi numfashi a cikin moɗa? Yace ibanatuhul qadaha an fihi wa tanaffusuhu kharijahu. Idan kana shan ruwa, idan za ka yi numfashi, ka janye kofin daga bakinka, sai ka yi numfashin, sai ka mayar da kofin. Summa ya'udu ila sharabi, sai ka ci gaba da sha. To wannan ya taho sarihan ta bayanin hadisin manzon Allah, shine hadisin Abu Sa'id al-Khudri da muka karanta. Annabi ya ce, idza shariba ahadukum fala yatanaffas fil qadahi. Idan za ka sha abin sha, kada ka yi numfashi a cikin kofi, walakin liyubin al'ina'a. Shine Ibn al-Qayyim ya jera hikimomi. Ka san Ibn al-Qayyim Jawziya yana da ilimi na likitanci, shi yasa yake da littafi Kitabu Tib, at-Tibbun Nabawiyya. To da yake littafin Zadul Ma'ad littafi ne da ya rubuta ta bayanin sunnonin manzon Allah, ya ce wannan karantarwan ta Annabi, wannan karantarwan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai hikima a cikinta. Ya ce hikimar ma ba guda ɗaya ba, ya ce hikamun jammatun, hikimomi masu yawa, wa fawa'idu muhimma, akwai fa'idoji muhimmai. Daga cikin waɗannan fa'idoji Annabi ya ce mana innahu arwa wa amra'u, ya ce wa abra'u, kalmomi guda uku, innahu arwa wa amra'u wa abra'u. Idan za ka sha ruwa, idan za ka yi numfashi, to sai ka kau da kofin daga bakinka ka sha. Idan ka yi numfashin, sai ka mai da shi. Manzon Allah ya ce in kana haka ya fi kashe kishin. Na biyu, wato amra'u ya fi daɗi, ruwan ya fi daɗi, sauƙin haɗiya, shi ake nufi da amra'u, ya fi sauƙin haɗiya. Na uku, Manzon Allah ya ce abra'u, ya fi samar da lafiya. Ashe kaga kenan akwai kiwon lafiya ta bayanin manzon Allah. Manzon Allah ya ce innahu arwa wa amra'u wa abra'u. Wannan shi ya nuna cewar karantar wanda annabi ya mana ta wajen cin abinci da shan abin sha akwai kiwon lafiya. Ibn al-Qayyim Jawziya sai ya sharhi akai, yana nufin ashaddu riyan wa ablaguhu wa anfa'uhu. Da annabi ya ce abra'u, yana nufin af'alu min al-bur'i wa huwa shifa'u. Ashe idan mutum yana shan ruwa a haka, to zai samu waraka, wato yubri'u min shiddatil atashi. Baya ga cewar tsananin kishi cuta ce, idan kana shan ruwa, idan za ka yi numfashi ka nisantar da shi ka sake sha, ya ce yana raba ka da kishi a cikin sauƙi. Wada'ihi li taraddudihi alal ma'idatil multahiba dufu'atin. Sannan yin haka ya fi samar da lafiya ga ainihin tumbinka, don maimakon ka zuba man ruwa a lokaci guda. Don matakin farko da annabi ya karanta da mu shine in za ka sha ruwa, kamar yadda wasu sahabbai suke cewa annabi yana sha a numfashi uku. Kaga kenan annabi ba zai ta kwankwada kamar yadda Umar bin Abdulaziz yake faɗa ba, ya ta kwankwada har sai ya koshi. Annabi yana sha sai ya nisantar da shi, ya numfashi, ya sake mayarwa, ya sha, sai ya yi haka sau uku. Shi na Ibn Qayyim Jauziya ya ce to mutumin da kishi ya tsananta gare shi, sai ya kwankwaɗi ruwa, ruwan sai ya zuba a cikin tumbinsa, yana iya mar lahani. To amma idan ka sha yanda annabi yake sha a hankali, kaga ruwan kenan yana shiga cikinka a hankali a hankali. Ya ce shan da kai na farko tuskinu duf'atu, wannan shan da kai, ya ce taraddudihi alal ma'idatul multahiba duf'atun fatusakkinu duf'atu saniyatu ma ajazat ula. Idan ka sha na farko yana magance ma kishi, idan bai magance ba, in ka sha karo na biyu to zai maganin abin da karo na farko bai maganinsa ba. Wasalisatu ma ajazati saniyatu anhu, in ka sha karo na uku zai maganin cutar da karo na biyu bai maganin ta ba. Fa innahu aslam li hararatil ma'ida. A lokacin da kishi ya tsananta, irin wannan shan ruwan na manzon Allah shi yake kuɓutar da mutum, a maimakon ya sha ruwa ya samu lafiya sai ya samu cuta. Ya yi magana da yawa, maganganu masu fa'ida a cikin Zadul Ma'ad game da yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake shan ruwa. Amma akwai wani hadisi wanda bai inganta ba, shine hadisin da aka samu daga Aisha, wanda yake karantar da mu idan za mu sha ruwa mu ringa tsotso, kar mu kwankwada. Ya taho ta hadisin Aisha: musulma a masan wala ta'ubbuhu abban. Wai annabi ya ce ku ringa tsotson ruwa, kar ku ringa kwankwada. Sai manzon Allah ya ce fa innal kubada min al'abbi, saboda cutar hanta tana samuwa ne a dalilin kwankwaɗar ruwa. Don haka in ka tashi zaka sha ruwa, sai dai ka tsotsi ruwan maimakon ka ringa kwankwaɗansa. Wannan ta hadisin Aisha. Sannan akwai hadisin Anas, yana a Sunan Kubra: musuhu masan wala ta'ubbuhu abban, ku ringa tsotsonsa, kada ku ringa kwankwaɗansa. Akwai kuma ya zo ta wani hadisi mursal, hadisin Ibnu Abi Husain, annabi ya ce idza shariba ahadukum fal yamussa massan, idan mutum zai sha ruwa ya ringa tsotson ruwan, wala ya ubba abban, kada mutum ya kwankwade shi. Da duk wani hadisin da yake cewa a tsotsi ruwa kar a kwankwada, wannan riwayar bata inganta daga manzon Allah ba. Yana Da'iful Jami'i Sagir, hadisi na 5261. To waɗannan duka ladubba ne da aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam game da cin abinci da kuma shan abin sha, ko da dai ba tilas ba ne, wanda ya taho ta bayanin malamai daban-daban cewa ka sha ruwa a numfashi uku, wannan bai zama lallai ba. Abinda annabi yake karantar da mu shine kada ka yi numfashi a cikin moɗar, wannan shine muhimmin abu, kamar yadda Ibn Hazm ya faɗa a littafin Al-Muhalla, yana mujallar na 6, shafi na 230. Wala ya hillun nafhu fi shurbi, tunda annabi ya hana, haramun ne mutum ya numfashi, haramun ne mutum ya hura abin sha ko ya hura abinci.
Tunda manzon Allah ya hana. Wa yustahabu an yubina sharibu, amma ta wajen shan abin sha fa, hura abinci haramun ne, hura abin sha haramun ne. Kar ka yi numfashi a cikin motsar da kaɗe za ka sha ruwa da ita. Amma idan aka zo ta wajen siffan shan ruwanka, aka ce ka yi numfashi uku, wannan ba dole ba ne. Shi yasa Umar bin Abdulaziz yake cewa idan har numfashi ɗaya zai iya, za ka iya shan ruwa a numfashi ɗaya ba sai ka raba shi a numfashi uku ba, wannan ba laifi ba ne. Shi ne ya ce mustahabi ne an yi na sharibul ina an famihi salasan, idan za ka sha ruwa ka yi numfashi uku, wanda shi ne ya tabbata daga manzon Allah. Idan za ka yi numfashin, ka janye moɗar daga bakinka. Wa tanaffusul manhiyu anhu huwa nafhu fihi, amma a hura abinci fa wannan an hana, kama bayyana Ma'amar. Wa tanaffusul mustahab huwa an yatanaffasa bi ibanatihi an fihi, numfashi wanda aka halatta, kamar yanzu ya zo ta hadisin Anas. Anas ya ce annabi yana numfashi a cikin moɗa. Numfashin da yake nufi ba wai a cikinsa ba ne. Idan za ka sha ruwa sai ka nisantar da moɗar daga bakinka a lokacin da za ka yi numfashi. Illam najid ma'anan, ya ce islam najid ma'anan yuhmal alaihi siwahu, dan babu abin da zai fassara maka hadisin Anas wanda muka karanta, hadisin Anas da yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana numfashi a cikin abin sha. Wato yana nufin cewa annabi idan zai yi numfashi yana nisantar da motsar daga bakinsa. Wannan malamai haka suke fassara wannan hadisin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.